Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. 'Yan Boko Haram sun kashe mutane 66 a wasu tagwayen harare da suka kai yankunan Bama da Monguno na jihar Borno. Za ku yi cewa kuma shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya yi wa gwamnatinsa garan bawul a jiya Asabar. Rasha ta kaddamar da wasu harare a wasu yankunan ƙasar Ukraine. Haka yake, sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda 'yan Boko Haram suka kai wasu tagwayen hare-hare tare da kashe mutane 66 a yankunan Bama da Monguno na jihar Borno. Kafofin yada labarai na cikin gida sun rawaito cewa an kai harin na farko ne a daren Juma'a ƙauyen Darul Jamal da ke garin Bama, inda aka kashe mutane 61 da maza uku, mata uku kenan, waɗanda kwanan nan ne aka sake tsugunar da su daga sansanin 'yan gudun hijira na sakandaren kimiyya da ke gwamnati da na gwamnati da ke Bama. Waɗanda aka kashe kuma sun haɗa direbobi bakwai, shidda kuma leburori ne daga Maiduguri. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan sun ƙona gidaje 20 da motocin safa Abbas kenan 10, yayin da mazauna yankin suka tsere. Da take magana da manema labarai a Maiduguri a ranar Asabar jiya kenan, 'yan majalisar wakilai ta yankin Zainab Gimba ta yi Allah wadai da harin da aka kai tare da kiran ga gwamnati na ganin ta inganta tsaro a wannan yankin. A kamar kuma jam'iyyar MRC, ɗaya daga cikin manyan jam'iyyu adawa, ta gudanar taron majalisar ta na ƙasa a jiya Asabar a birnin Yawunde. Da kammala wannan taro, jam'iyyar ta yi magana game da tsarin zaɓe da ke ake shirin yi a wannan ƙasa, zaɓen shugaban ƙasa kenan ranar 12 ga watan Oktoba na wannan shekara. Jam'iyyar ta kuma yi magana kan batun tsohon shugabanta, wato Maurice Kamto, wanda ya bar jam'iyyar ya kuma yi yunkurin tsayar da takararsa a wata jam'iyya. Sai daidai da cewa ba a amince da wannan takara ba, jam'iyyar na fatan ya dawo jam'iyyar ta MRC. A ƙarshe dai jam'iyyar ta MRC ta ba da izini ga magoya bayanta tare da kira gare su na ganin sun bayar da cikakken goyon baya ga ɗan takarar da haɗakar jam'iyyoyin adawa za su tsayar a wannan zaɓe. A Burkina Faso, ƙungiyar lauyoyi ta haitar da kamun da aka yi wa ɗaya daga cikin lauyoyi, wato uwar gida Inni Benjamin Doli. Rahotanni na nuni cewa 'yan lokuta bayan dawowarta daga hutu daga wajen ƙasar ne wasu mutane da ba a san ko su waye ba suka yi awon gaba da ita. Wannan mata na ɗaya daga cikin masu sukar gwamnatin majalisar sojin Burkina Faso, kuma tana ɗaya daga cikin mutanen da suka aika buɗaɗɗiyar wasiƙa ga shugaban Rasha Vladimir Putin.
RFI.
Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya yi wa gwamnatinsa garan bawul a yammacin jiya Asabar bayan murabus da ministocin shari'a da na harkokin cikin gida. Jami'in diplomasiya Sheikh Niang, ga tsohon jakada Majalisar Ɗinkin Duniya a New York da wasu ƙasashe da dama, shine sabon ministan harkokin wajen ƙasar ta Senegal. Sabon ministan cikin gida shine Muhammadu Bamba Sise, lauya ga Firaminista Usman Sonko. Firaminista Usman Sonko, 'yan lokuta da sanar da sake damƙa masa shugabancin majalisar ministoci, yana mai cewa wannan garan bawul na nuni da cewa za mu sake ɗarma ɗamara da kuma aiki tukuru, za mu kasance marasa sassauci kuma masu matuƙar buƙata. Dole ne mu yi aiki sa'o'i 24 a rana, kwana 7 a mako, idan aka yi la'akari da haɗin da halin da muka samu wannan ƙasa. A gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, iyaye da ɗalibai ne suka zira ido da dakon ganin hukumi sun taka rawa domin tabbatar da cewa ɗalibai sun koma aji bayan dogon hutu da suka yi. A hukumance, ranar Litinin 1 ga watan Satumba ne makarantu a lardunan Kivu ta Arewa da ta Kudu ya dace su buɗe ƙofofinsu. Ana fuskantar tsaiko yanzu haka sakamakon faɗin da ake fuskanta tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke ɗauke da makamai da kuma sojojin na Congo. A jiya Asabar ne aka kawo ƙarshen taron shekara-shekara kan zaman lafiya da tsaro a Afirka ta Kudu, wanda gidauniyar Thabo Mbeki ta shirya bayan shafe kwanaki 3 ana wannan zama a birnin Johannesburg. Ɗaya daga cikin batutuwan da taron ya mayar da hankali shine rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sai dai yayin wannan zama, 'yan adawar Congo da suka amsa goron gayyata gwamnati da mashawartan shugaban ƙasar Felix Tshisekedi sun ƙi amincewa da gayyatar tsohon shugaban Afirka ta Kudu Thabo Mbeki. A Birtaniya, dubban masu zanga-zanga ne suka fito kan tituna na tsakiyar birnin London a jiya Asabar da nufin nuna goyon bayansu ga Falasɗinu.
Rahotanni na nuni cewa da dama daga cikin ƙungiyoyi masu goyon bayan Palestine irin su masu yaƙi da yunwa da aka sani da Palestine Action 2000 ne suka kasance a wannan taro. Wannan ƙungiya da ke yin Allah wadai da goyon bayan da sojojin Birtaniya ke baiwa Isra'ila an dakatar da ita ne a farkon wannan bazara. Sama da masu zanga-zanga 425 ne yanzu haka 'yan sanda suka dakatar suke tsare da su. Hare-haren da jiragen yaƙin Rasha suka kai a yankuna da dama na Ukraine da suka hada da Kiev sun yi sanadin mutuwar akalla mutane biyu cikin daren jiya Asabar zuwa wayewar garin yau Lahadi. Rahotanni na nuni cewa mutum ɗaya ne ya mutu inda wasu 18 suka jikkata a babban birnin ƙasar Kiev sakamakon wannan ƙazamin hari, in ji hukumar bayar da agajin gaugawa, inda ta ƙara da cewa an samu rahoton mutuwar mutum.